'Yan uwa, hutubanmu a yau wannan rana ta Juma'a, ranar 12 ga watan 5, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da ainihin 1443, wanda ya daidai da miladiyan Annabi Isa ranar 17 ga watan 12, 2021. Huɗubar mu ta yau takenta shine mahimmancin ɓoye sirrin ainihin musulmi, ma'ana rashin ma'ana inganci ko kuma rashin abin nan akan cewa mutum ya ringa bayyana sirrin ɗan uwansa musulmi. Ma'ana yana nufi huɗuban cewa ɓoye sirrin musulmi abu ne wanda yake mai mahimmanci sosai a musulunci. Lallai godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne ya halicci ɗan adam gaba ɗaya, kuma ya halicci ɗan adam ɗin ne daga ƙasa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya bambanta tsakanin 'yan adam ɗin, wasu ma'ana suka fi wasu akan ainihin halayensu da kuma ladubbansu. Za ga wani ya fi wani halaye mai kyau, wani ya fi wani hali mai kyau. Haka nan za ga mutane daban-daban. Kai ma in wani ya fi ka wani abu, sai ka kai ma kuma ka fi shi wani abu. Haka Allah Maɗaukin Sarki ke yin ma'ana rabonsa. Kowa dai za ka ga cewa akwai ni'ima da ya maka, matukan kayi kula sosai, kayi tunani, za ka ga hakan nan a rayuwanka. Kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ya fallanta ko ya fifita wasu sashi ko wasu zamani akan wasu zamunna ɗin. Za ga wasu zamanin sun fi wasu zamani. Kowa ya sani cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka kwatanta shi da zamanin da ya zo bayan shi ba. Haka nan zamanin da ya zo bayan shi, shi ma ba za ka kwatanta shi da tsayin da ya zo bayan shi ba. Sannan wa'ancan zamanan duka ba za mu kwatanta su da wannan zamanin namu ba. Ma'ana wa'ancan sun fi wa'annan albarka. To haka nan Allah Maɗaukin Sarki yake fifita wasu sashi akan wasu. Wannan hikima ce tasa Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma ya datar da mutane da yawa ma'ana ga ɗa'ansa, bi masa biyayya. Wannan rahama ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, tsarki ya tabbata a gare shi, ma'ana ya tsarkaka daga dukkan wani hali wanda yake ba mai kyau ba, kuma ina gode masa a dukkan halin da muke ciki, mai kyau ko mara kyau. Ina gode ma Allah Maɗaukin Sarki kowane lokaci da kuma kowane yanayi, saboda ni'imomi da ya mana da kuma falala da ya mana, wanda Allah Maɗaukin Sarki ya mana falala mai yawa, musamman mu 'yan adam, kuma musamman mu musulmi. Mun ga mu cewa babu ni'ima da ta kai ni'imar musulunci da Allah Maɗaukin Sarki ya yi mu musulmai. Za mu ga cewa akwai irin mu da yawa wanda in wayo ne ba mu fi su ba, in ilimi ne ba mu fi su ba, misali na duniya nake nufi, amma kuma Allah bai shirya da su ba, suna nan suna rayuwa a bata, kuma wani haka zai mutu a bata din kuma ya shiga wuta ya dawwama. Kai kuma Allah Maɗaukin Sarki ya tsarkake ka, ya baka musuluncin nan kyauta, ya yi maka kyautanta, ya zamto ka tashi musulmi, ka rayu musulmi, ka mutu musulmi, kuma ka shiga aljanna kai ma ka dawwama a ciki. Kaga wannan ni'ima ce kawai ta Allah, ba hikiman mu ba ne, ba wayen mu ba ne, ba kuma dubaran mu ne ya ba mu wannan ba. Ina shaidawa lalle Allah Maɗaukin Sarki ba shi da abokin tarayya, wanda kuma shi kaɗai ne a cikin mulkinsa da girmansa, shi kaɗai ne. Sannan Allah Maɗaukin Sarki yana da sunaye kyawawa, kuma yana da siffofi masu kyau kuma maɗaukaka. Shi Allah Maɗaukin Sarki ya san dukkan abin da ke sama da kuma abin da ke ƙasa gaba ɗaya, ƙanana da manyansu, kowanne suke da mutattunsu da kuma rayayyunsu. Sannan Allah ya san abin da ke tsakanin sammai da ƙasai ɗin gaba ɗaya. Sannan kuma shi Allah Maɗaukin Sarki mai iko ne da kuma hukunci kuma ilimi akan komi da kowa gaba ɗaya. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama an aiko shi ne ya zama rahama ga dukkan duniya gaba ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama lalle ya isar da saƙo da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da shi. Tsira da amincin Allah sabbata ga wannan annabi namu mai girma, sannan aminci ya tabbata ga sahabbansa da kalifofinsa guda hudun nan. Sannan kuma Allah maɗaukin Sarki ya yi albarka da tsira ga ainihin alayen gidansa gaba ɗaya wanda suke tsarkaka, da kuma sahabbansa gaba ɗayansu wanda suke jagorori ne nagari. Sannan da wanda suka biyo bayansu bayan su ɗin sun shuɗe da kyautatawa har zuwa ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai gaje wannan ƙasa ɗin, ma'ana ya naɗe ta, sannan kuma da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗayansu. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi, lallai mu sani cewa shi yaɗa sirri Yana daga cikin munanan maganganu da mutum zai yi a ce ya zo yana faɗan sirrin wani wanda ya gaya mishi, ba kuma ya umarce shi ya faɗi ba. Wannan abu ne mummuna. Shin sirrin nan na kanka ne ko kuma na waninka ne ka zo kana yaɗawa wanda bai kamata a ce ka yaɗa ba? Abu ne wanda yake ba mai kyau ba a musulunci, wanda wannan yakan iya afkar da mutum cikin ma'ana cikin wani haɗari wanda yake zai iya fuskanto mutum. Saboda shi mutumin da yake faɗan sirrinsa kamar yana yaye wani riga ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa, ya suturce shi. Kamar kai ne Allah ya sa maka riga, sai ka kware rigan ka jefar, ka dawo kana nan tumbur. To kaga wannan shine ake cewa ma'ana yaɗa sirri. In kai haka kamar ka tuɓa wannan rigan ne da Allah maɗaukin sarki ya suturce ka da shi, ka yi zo ka fito da kanka waje, kowa yana ganin ka. Lalle wannan abu ne wanda yake ya haramta ga dukkan musulmi yayi, ya zamto yana yaɗa sirrin wani, ba kyau. Kamar yadda ya wajaba akan kowane musulmi din ya ainihin suturce ma'ana sirrin duk wanda misali ya san wani sirri nashi, kuma in yi haka din akwai lada. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, ya yi faɗi ko kuma ya yi umarni da haka ɗin a cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man satara mu'minan, ma'ana duk wanda ya suturci al'auran wani mumini, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah madaukakin sarki zai suturce shi ma a duniya da lahira. Ma'ana ka ga sirrin wani sai baka faɗa ba, ka ɓoye ka bar shi, to wannan shi ma hakan da kai, shi ma Allah maɗaukin sarki sai ya ga wannan, kai kuma sai ya maka rufin asiri nan duniya da lahira. Kaga rufin asirin lahira kuwa, Allah maɗaukin sarki sau da yawa zai tashi da wasu bayi, za ga mutum yana da laifuka masu yawa, har wani ma za a ambata mishi laifukansa, amma Allah sai ya ce mishi, to na rufa maka asiri a duniya. Ya ce eh, sai ya ce to nan ma ka je na rufa maka. Kaga akwai rufin asirin da ya fi wannan? To in kana rufa ma dan uwanka musulmi asiri, to shi ma Allah maɗaukin sarki haka zai maka. Sai ya ga ainihin abubuwanka da yawa da kayi na laifi ne, sai Allah ya rufe su, ba wanda zai gansu, kuma ya ce ya yafe maka, ka tafi aljanna. Wannan daga baki Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku bayin Allah na gari, lallai mu sani cewa shi yaɗa sirrin nan ya kasu kashi biyu. Na farko shine mutum ya ringa yaɗa sirrin kansa. Akwai wanda zaka yi yana da yawan magana, komi shi baya in iya shiru, abin da ya kamata sirri ne tsakaninsa da kansa, sai ya zo yana yaɗawa. In ya zauna wurin hira ya ta faɗi. To wannan abu ne wanda yake na ɗaibi sosai. Su wayanda suke jin sirrin nan naka za su iya ta dalilin wannan su maka wani illa. Akwai wani abin da baka so wani ya ji, ta dalilin ka gaya wani sai ya zamto ta can din ya zaga ya ji, wanda kuma hakan ba zai maka daɗi ba. Wani abokin adawanka ne zai amfani da wannan ya yaɗa ka, ya zamto ya ɓata maka suna da wannan dalili ɗin. Sannan abu na biyu, sirri na biyu shine kashi na biyu ɗin kenan, shine shi kuma yaɗa sirrin wanda ba naka ba, wanda kuma wannan shine yafi illa. Dukkansu abu ne na zargi, abu ne wanda ba a so, amma shi na farkon ya fi sauƙi akan na biyu ɗin. Ma'ana ka yaɗa sirrin kanka, wannan ka kai da kanka ne kai, ya fi ɗan sauƙi sauƙi akan ka yaɗa sirrin wani wanda ya baka, saboda na biyun kaga amana ce za ta zamo. Saboda haka yaɗa sirri na mutum da yake yi na kansa zai iya zamowa dalili wanda yake zai zama na ɓatuwan shi, ma'ana samun matsala a rayuwansa. In ka raɗa sirrin kanka, ma'ana zai iya zama matsala a rayuwanka. Sannan so da yawa zai zamto wanda ka gayawa sai ya zamto yana kallon ka kawai, saboda misali ya riga ya san sirrinka, to yanzu me za ka nuna mishi? Kaga ba wani daraja da kima da zai ganka da shi, saboda ya riga ya san me, ya san sirrinka. Kuma wani zai iya maka barazana ya ce wallahi in kai kaza zan tona. Kaga shikenan sai kai shiru. Wani abin da ko za ka yi na daidai ne, kayan kura za ka yi, in baya so kai sai ya ce to ka sani dai na san kaza kaza kaza, wallahi in kai zan tona ka. Saboda haka wannan zai sa kana ji kana gani abu ne mai kyau, kana so ka yi, Allah ya umarni a yi, amma sai ka kasa yi saboda tsoron idan ka yi to shi kuma ya ce zai yaɗa sirrin nan naka wanda ya sani, wanda kai kuma baka ƙaunan wani ya ji wannan sirri ɗin. Kaga wannan zai sa shi kenan kana ji kana gani sai ka ƙi yin abun alkhairi, ya hana maka yi. Saboda me? Saboda ya san sirrinka, kuma ya maka gargaɗi cewa idan har ka yi abun alherin zai ainihin yaɗa wannan sirri ɗin. Aliyu radiyallahu anhu ya yi wani magana yake cewa shi sirrinka lokacin da baka faɗa ma kowa ba, to sirrinka kamar misali abin shanka ne, kamar wani juice ne wanda yake kaga lokacin da kaga dama zaka buɗe, lokacin da kaga dama zaka sha, ka kurɓa ka ƙara kurɓa har ka ƙare, sai yanda ka so zaka yi da shi. Sai ya ce to amma sanda ka magana da shi, ma'ana ka furta wannan sirrin naka ga wasu, to shikenan daga nan yanzu kai ne ka zama abin amfanin shi wannan sirrin naka. Yanzu ba kai ne, ma'ana kai ne da shi kafin ka faɗa kenan. Amma lokacin da ka riga ka faɗi, yanzu shi sirrin shi ne da kai.
Sai yanda yi da kai. Shine kamar yadda na faɗa ɗazu ɗin, na ce wanda ya san sirrin ka yana iya baka dama, ai yana iya baka doka ya ce kar kai kaza, in ka yi kuma zan tona ka, kuma wannan sai ya sa dole ba za ka yi ba, saboda ka san ya sani kuma ba ka so ya bayyana ɗin. Shine ma'anan maganan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu da yake cewa kafin ka faɗi yake ma'ana kake iko da shi, amma kana riga ka faɗi yanzu ka zama kai ne abin iko da sirrin naka, sai yanda yayi da kai. Sannan wani cikin malamai masu hikima yana ma ɗansa nasiha, sai yake ce ma ya ɗan nashi, ya ce ya kai ɗan ɗana, ka zamto mai yawan kyauta da kuɗi a duk wuraren da yake na gaskiya ne, wurin da ake bukatan a kyauta da kuɗi ɗin. Sannan ka zamto mai yawan riƙewa da ƙin bayyanawa ga dukkan halittu gaba ɗaya game da abin da ya shafi ma'ana sirrinka. In kuɗi ne kai ta badawa, amma sirri ka zama kafi kowa rowa wurin hana ko kuma ƙin bayyana abin da yake na sirrinka. Saboda ya ce abin da ya fi zamowa abin godiya ga ainihin ɗan adam shine ya ciyar, kuma ya ciyar ciyarwan ya zamto a ɓangaren da yake Allah maɗaukin sarki ke so. Ba abin da ya fi wannan, ka ciyar da dukiyanka akan abin da Allah ke so, ba wani riba da ya fi wannan, kamar yadda shi ma haka yake faɗi. Sai ya ce kuma abin da ya fi ma ɗan adam bayan wannan shine ya yi rowa da duk abin da yake sirrinsa ne. Duk wani abu na sirri naka ko na ɗan uwanka da ka sani, to abu mai mafi kyau shine kai rawa da shi, ma'ana ka ƙi gayawa kowa wannan sirri ɗin, tunda ba an yi shi ne dama don a faɗa ba. Hausawa na cewa wai ba ciki an yi shi don abinci ba ne kawai, don ya ɓoye magana ne. Ma'ana banda abinci akwai kuma ɓoye magana. Sannan Anas bin Usaid ya faɗa cikin wasu baitocin shi yake cewa to kar ka yadda ka bayyana sirrinka ainihin ga kanka, misali sirrin kanka ka zo kana yaɗawa kana bayyana shi, saboda shi dukkan mai nasiha shi ma akwai mai masa nasiha. To wannan nasihan da yake maka shine kar ka yadda ka ainihin bayyana sirrinka ga waninka, saboda in ya ji ma'ana ya gama da kai kenan, sai ya zamto baka sami misali abin da kake so ba. Wani malami kuma har yanzu mai hikima yana cewa, yake cewa idan mutum ya zama na cewa ya bayyana sirrin kansa da kansa, to sai ya zamto wani dalilin wannan yaɗa sirrin naka da kai, sai ya zamto wani ya ji kuma sai yake zargin ka, ya je yana ɓata ka, yana yi maka abin da ba daidai ba a wurin mutane, wanda yake yana ɓata sunanka, to ya ce to kai ka fi kowa zamowa wawa. Ma'ana duk wanda ya yi wannan abun ya fi kowa zamowa wawa, ya fi kowa zamowa ma'ana mara tunani, saboda shi ya ba da dama a yi masa abin da ake so a yi masa. Sannan a baitinsa na biyu yake cewa idan ya kasance ƙirjin kai da kake, ma'ana ƙirjin mutum bai iya ɓoye masa sirrinsa ba, ma'ana ya yi ƙunci, abu ya cika har ya batse da sai ka fitar da sirrinka, to sai ya ce to ai shi ƙirjin kuma wanda za ka gaya mai sirrin ya fi naka zama wa ƙunci, shi ma ya fi naka cika. Kai naka ka sani yanzu inda ya kai cikinka ya cika har ya zamto ba za ka iya barin sirrinka ba sai ka fitar ka gaya wani. Shi ne so yake cewa to yanzu shi cikin wanda za ka gaya wa ɗin ai ya fi naka cika. Saboda haka nan shi ma kaga kenan idan ka sa, ai ma'ana idan ka sa mishi a cikin nashi, shi ma tuntuni zai fitar, ma'ana ya gaya wani kenan. Abin da yake nufi kenan, in dai har kai da ka san sirrinka ka kasa ɓoyewa, baka ɓoye sirrinka ba, ka iya fitar da shi ka gaya wani, ka ce wa ai aminin ka ne, a'a na yarda da shi, a'a kaza, a'a kaza, to zai zamto kuma shi ɗin zai iya ainihin bayyana. Tun to kai ma mai shi ka iya bayyana, ina kuma ga shi, saboda shi ma yana da aminai, zai ga cewa wannan na yarda da shi, saboda haka sai ya gaya mai abin da ka gaya mishi, yana tunanin cewa wancan din ba zai faɗa ba, kuma kaga in ya faɗa yanzu kai ne ka jawo matsalan tun farko, tunda ka iya ma'ana ka kasa ɓoye sirrin naka. Lallai ƴan uwa musulmi mu sani, lallai shi bayyana sirrin mutane, ma'ana bayyana sirrin mutum shi kansa, to ya fi sauƙi akan bayyana sirrin kuma musulmi, ma'ana wanda ba kai ɗin ba kenan. Ma'ana ka bayyana naka ɗin baya da kyau, to amma ya fi sauƙi a kanka, tunda shi ba za a tume ka da misali hakkin wani ba, hakkin kanka ne ka tona shi kenan, illolin da zai maka kai zai shafa. Amma idan kuma ya zamto ma ba naka ba, ka tsallake, sai ya zamto sirrin wani musulmi ya gaya maka, kuma sai ka zamto kana bayyana wannan sirrin nashi, to wannan ya fi zamowa hatsari, ya fi zamowa mai tsanani, saboda shi wannan ya shafi amana, ya zama mai amana ce wannan. Saboda duk wanda ya zo ya ce maka gashi kaza kaza kaza, amma sirri ne, don Allah ni da kai amana kaza kaza kaza, ya gaya maka magana, to dole ka ne ka ga cewa ka kiyaye wannan amana da ya baka, kar ka yadda ka gaya wa wani wannan amana ɗin. In ko ka faɗa, to yanzu kaga ka ci amana kenan. Shi kuma bayyana sirrin wani wanda ya gaya maka ya ce amana ne, To wannan kiyana ne, ma'ana ha'inci ne da zalunci, ka ha'ince shi. Sannan kuma shi ha'inci ɗin yana daga cikin manya-manyan alamomi na munafunci. Misali, mutum ya baka abu amana ka kuma je ka faɗa, to wannan alama ce ta munafunci babba. An rawaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa lalle manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce su ayoyin munafiki, ma'ana alamomi na munafiki guda uku ne, kamar yadda annabi ya ce idza haddatha kadhaba. Na farko shine idan yayi magana a ga yana yin ƙarya a maganganunsa. Duk wanda ya zamto ya shahara wurin ƙarya, to wannan yana da alama ta munafunci a tare da shi. Sannan abu na biyu, idza wa'ada akhlafa. Sanda yayi alkawari sai ga yana saba alkawari. To duk wanda zai zamto yana alkawari kuma kaga yana saba wannan alkawarin, to wannan alama ce ta munafunci yake da ita. Ya kamata ya ƙoƙari ya ga ya daina, in bai sani ba kuma a sanar da shi. Sannan kuma na ukun shine idan an amince da shi sai ya ha'inci. Kaga shi wannan abun da muke yi shine muhallin shahid din, saboda wannan da wanda zai gaya maka sirri, amincewa da kai yayi, yana ganin ba za ka ci amanansa ba, ba za ka gaya wa kowa ba, kuma sai ya gaya maka, sai ya zamto ka kasa riƙe wannan amanan, ka ci amana, ka faɗa ma wani. To wannan na nuna cewa kai kana da alama kenan na munafunci a tare da kai, hadda ba za ka iya ɓora sirrin wanda ya gaya maka sirri kuma ya ce maka amana ne ba. A wani hadisin banda wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza haddasa ar-rajulul haditha thumma iltafata fa huwa amana. Yake cewa idan mutum ya zo ya baka wani labari, da ya baka labarin sai ya juya, to wannan na nuna amana ce wannan abun. Ko kuwa yana so ya ce kamar yadda wasu malamai suke nunawa, kamar misali mutum ya zo sai yana gaya maka abu, sai ya waiga nan, ya waiga nan, sannan sai ya gaya maka. To kaga wannan na nufin me? Yana nufin baya so wani ya ci. Shi yasa kaga ya waiga, ya waiga, ma'ana ya ga ba kowa, sannan sai ya gaya ma. Yace to in aka yi haka da kai, to wannan ba sai ya ce maka wani amana ne wannan, don Allah kar ka faɗa ba. Tunda kaga yanayin da yayi, wannan ya nuna kenan cewa wannan abun amana ce, amana yake baka, baya so kowa ya ji wannan abun. To saboda haka kai kuma naka shine sai ka kiyaye, kar ka yadda ka gaya wa kowa din. In ko ka faɗa, to hakika ka ci amana. Allah madaukin sarki ya mana tsari. Wannan hadisin Abu Dauda ya ruwaito. Sannan an sabo wani ruwaya daga Abbas, wanda yake baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, yana cewa ya faɗawa ainihin ɗansa wanda ake ce mai Abdullahi bin Abbas, wanda shahararre ne cikin sahabbai, kowa ya san shi, yaro ne amma ko Allah maɗaukin sarki mai ilimi mai yawa a cikin sahabbai, wanda yake a fagen Qur'ani kowa ya san wane ne Abdullahi bin Abbas. So saboda haka shi Abdullahi bin Abbas ɗin, saboda wannan ƙwarewar nashi da wannan baiwa da Allah maɗaukin sarki ya masa, sai ya zama na cewan sai na Umar yana zaunar da shi a cikin manya-manyan sahabbai, wanda yake sa'o'in ma'ana baban shi ne ma, amma za a saunar da shi a ciki, shi na ɗan ƙaramin yaro. Me yasa? Saboda darajar ilimi da kiman da Allah maɗaukin sarki ya masa da wannan baiwa da Allah ya masa. To hakan ne yasa da shi Abbas ya ga cewa annabi na ayi Sayyidina Umar yana yawan zaunar da shi a cikin manya-manyan sahabbai saboda wannan baiwa da Allah ya masa, shine sai ya masa wasu nasiha masu kima masu daraja. Yake cewa inni ara hazar rajul, ya ce na ga wannan mutumin, mana ina nufin wa? Ina nufin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Yake cewa na gani yuqaddimuka alal ashiyak, yana gabatar da kai a gaban manya-manyan ma'ana sahabbai, yana zaunar da kai a tare da su, ku zauna a fadansa, har ma a nemi wani lokaci a jinaka. To sai ya ce to ka kiyaye wasu abubuwa biyar da zan gaya maka yanzu. Wannan nasiha ce ga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, sannan gare mu gaba ɗaya, saboda suna da muhimmanci sosai wayannan kalmomin da ya gaya masa. Na farko ya ce la tafshiyanna lahu sirran. Wannan shine muhallin shahid don abin da muke magana akai kenan. Kaga shi ya fara da shi, shine farko. Yake cewa la tafshiyanna lahu sirran, kar da ka kuskura, kar ka yadda, tunda har ya yadda kai da kai yana jawo ka kusa da shi, kar ka toba kuskura ka yadda ka bayyana sirrinsa. Duk abin da ya baka a matsayin sirri, kar ka kuskura a ga cewan ko a ji cewan ka faɗi wannan abin ka gaya wani, in dai ba shi ya umarce ka ka faɗa ba, ya magana da kai a matsayin sirri, to kai ƙoƙari ka ga cewan ka kiyaye wannan sirrin, baka gaya wa kowa wannan sirrin ba. Sannan na biyu ya ce kuma da shi la taktabanna indahu ahadan. Sannan abu na biyu, kar ka kuskura ka ci naman wani a gaban shi. Misali, kar ka kuskura ka kai ma'ana me ake cewa gulma, ka kai gulman wani a gaban shi, ka ce zaka je kana gulma, ka ce ai wane kaza, ba ruwanka. Kaga wannan nasihohi ne masu girman gaske, masu kima, wanda yake duk wanda ya riƙe su wallahi zai masa amfani. Matukan kai musulmi ne, ma'ana zai maka amfani sosai. Gulman wani a wurinsa. Sannan na uku ya ce mishi wala tajriyanna alaihi kadhiban, Kar ka yadda ka kuskura ya taɓa jin ƙarya a bakinka. Ka tabbatar da duk abin da za ka gaya mai gaskiya ne. Duk abin in an tambaye ka nema, in baka sani ba ban sani ba, in ka sani ka faɗa, amma kar ka kuskura kai ƙarya wai duk neman ƙarin girma, duk neman kusanci, ko neman ya zamto ya ƙara jawo ka kusa da shi, ko ka yi kima a wurinsa ka ce za ka yi ƙarya, kai mai ƙarya. Kuma ko kai ne a yau misali wani shugaba ya jawo ka kusa ya abin nan ɗinka, to abin da za ka yi kenan ka cire ba. Kar ka yadda kai mai ƙarya. Duk abin da ya tambaye ka, ka gaya mai gaskiyan abin da ka sani. Wannan Allah maɗaukin sarki gaskiyar da ka faɗa shi kuma Allah zai kare ka, ba zai bari a cutar da kai ba. Amma an ka dinga yin ƙarya kamar yadda da yawa wasu suke yi yanzu, ai ma shugaba ƙarya, sai a lura da me yake so, shikenan abin da za a faɗi kenan. Ya gaskiya ne ba gaskiya ne ba ruwanmu, mu tunaninmu kawai me zan yi in burge shi, me zan yi in jawo hankalin shi, me zan yi ya so ni. To kuma in ya so ka Allah bai so ka ba sai mi? Kuma son ba zai zamto ya ɗore ba, saboda duk ran da ka sake ya gane ƙarya ka mai, to kuma daga ranar ce ga soyayyan ta zama ƙiyayya. To me aka yi kenan? To kaga da ka faɗi gaskiyan tun farko, gaskiyan Allah zai ƙwace ka, kuma gaskiyan ka za ta ƙwace ka. To shi yasa shi Abbas yake ma ɗansa nasiha a nan, yake cewa kar ka taɓa yadda, tunda shine Amirul Muminin ya jawo ka haka, to kar ka taɓa yadda ka mai ƙarya, ya samu ƙarya daga bakinka ko da so ɗaya ne. Wannan shine na uku. Na huɗu kuma yake cewa la ta'siyanna lahu amran, kar kuma ka yadda ka saba wani al'amari, ma'ana wani umarni da zai maka ya ce yi kaza ko ka bar kaza, kar ka yadda ka saba masa, saboda ya san ba zai umarce shi da abin da ba Allah ne ce ba. Amirul Mu'minin ne Umar dan Khattab. Saboda haka yake ce mishi kar ka yadda ka saba dukkan wani ma'ana umarni da zai maka, ka yi ƙoƙari lalle ka ga cewa kayi ka cika wannan abin da zai sa ka. Sannan na biyar na ƙarshe yake ce masa kuma kada ka yadda ka ainihin bayyana sirrin wani a ko sirrinsa a wurin wani, shine la tatli anna minka la yatli anna minka ala khiyanatin, ma'ana kar ka taɓa yadda ya ga wani ha'inci daga gare ka, ma'ana kar ka yadda a ce kayi ha'ince shi akan wani abu, ya amince da kai, ya baka wani abu amana ka riƙe mishi, ko wata magana ka riƙe mishi, ko wani abu sai zama to ka ci amanansa, a samu magana a wurin wani ka ha'ince shi, to kada ka yadda kai wannan. To wayannan abubuwa biyar lallai idan da za mu kiyaye su, kowane ne kake tare da wani, ko shugaban ne ko ma ba shugaban ba ne, in dai za ka tsaye wa'annan abubuwa guda biyar, to hakika za ka zauna da kowa lafiya, kuma za ka samu ɗaukaka inda baka tunani, in ma a wurin shugaba ɗin ne ya zamto ka riƙe wa'annan abubuwa. Wannan ya sa shi Imamu Sha'abi sai ya yi magana akan wa'annan kalmomi guda biyar masu tsada wanda suka fito daga bakin Abbas, wanda yake baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yake cewa kullu kalimatin min hazihi al-khams, ya ce khairul li min alfin. Yake cewa kowace kalma ɗaya cikin waɗannan kalmomi biyar da Abbas ya faɗa, kowace guda ɗaya ce tafi mun wata kalman da ba ita ba dubu, kowace ɗaya ce tafi kalma dubu a wurina kima da daraja da kuma amfani. To kaga in hashi zai faɗa ka, ina gani ga kai. Ya kamata wannan ya zamto mana mu ma nasiha, mu zamto mun ainihin karu da shi, kuma mu zamto mun riƙe shi a matsayin mu ma abu ne za mu riƙa tafiyar da shi cikin rayuwarmu. Lalle in mun yi haka zai mana amfani mai yawan gaske. Hudubar mu ta biyu tana ƙara jaddadawa cewa ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Lalle mu sani cewa akwai wasu sashin malamai da suka ainihin halatta wasu ɓangare na shi abin nan me yake da suna sirri ɗin, cewa suka ce akwai wani sashi na sirri wanda za a iya faɗi, akwai kuma wanda ba a iya faɗi ba. Sun raba shi kashi biyu, suka ce akwai wanda za ka iya ka faɗa, akwai wanda kuma ba za ka iya faɗa ba. Amma wanda za ka iya faɗan, suka ce ya halatta ne ka faɗi wani sirri na mutum amma bayan rasuwansa, bayan ransa. Ba a faɗin ma'ana sirri mutum na da rai sai bayan ba shi da rai. In wanda ya cancanta a faɗa ɗin ne sai a faɗi. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga a wani hadisi yake cewa duk wanda ya dinga bibiyan sirrin wani ɗan uwansa musulmi, ma'ana kai ta bin mutum, kai ta bin mutum, kana so sai ka gano wani aibi nashi, sai ya ce to Allah maɗaukakin sarki shi kuma zai ta bibiyan nashi sirrin. A san da kake bin sirrin ɗan uwanka kana so ka gano wani aibi nashi ka bayyana ma duniya, to a lokacin shi kuma Allah na bibiyan sirrinka. Kuma ya ce duk wanda Allah ya bibiyi sirrinsa, to ya ce a tsakiyar gidansa ma wallahi sai ya sha kunya. A gidanka ma in dai Allah zai bincike ka, to har cikin gidanka ma, a tsakiyar gidanka wallahi kunya zaka sha, saboda a tono wasu abubuwa da yawa. Allah ya fi mu sanin kanmu. To saboda haka kar ka ma je kana bibiyan sirrin wani, ballantana ma har Allah maɗaukin sarki da kansa ya bibiyi sirrinka. Wanda duk Allah ya bibiyi sirrinsa wallahi ba zai sha ba ko a kiyama ne. Baka inda zaka sha, saboda ayyukanmu ba za su kai mu aljanna ba. Ba wanda aikinsa ya isa ya kai shi aljanna. To in har aka ce za a tattono abubuwan da kake yi, a yi maka hukunci ɗaya bayan ɗaya, ba a kau da kai ga wasu ba, to wallahi ba za ka sha ba.
To kaga bai kamata a ce kai da zaka kasan haka ka je kana bibiyar sirran wani ba, saboda kar ma ka je ka jawo Allah ya bibiyi sirranka, wanda kuma an bibiya din ba sha za ka yi ba. To wayannan malamai suke cewa sirrin mutum akwai wanda idan misali ya mutu akan iya faɗi. Suna bayyanawa kuma suna yin dalili, ma'ana suna kafa hujja da wani hadisi da aka ruwaito daga Aisha radiyallahu anha, wadda take cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana lokacin yana da rai, a jalasa Fatimata, ya zaunar da Fatima yarsa, diyarsa kenan, wadda take ita ce matan Aliyu radiyallahu anhu kuma maman su Hassan da Hussein. Ma'ana da ya zaunar da ita a gefensa, sai ya mata wani sirri. Su sun gan shi da yana magana, amma tunda sirri ne kaga bai bayyana sun ji ba. Ya jawo ta gefe guda, ya zaunar da ita a gefen shi, ya mata wannan sirrin, kamar kai ma mutum raɗa ka gaya mishi wani abu. To ya gaggaya mata wasu abubuwa. To da ya gaya mata, sai kawai su dai da suke nan suna wurin, ma'ana sai suka ga Fatima ta fashe da kuka, tana ta kuka, ta yi kuka, kuka mai tsanani sosai sosai da ya gaya mata. To lokacin da ya ga yanayin irin damuwa da ta shiga da wannan kuka da take ta yi da wannan abin da ya gaya mata, to sai ya mata sirri, sai ya gaya mata sirri na biyu. Sirri na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Fatima shine, sai da ya gaya mata kuma sai aka ga tana ta dariya. Da tana kuka, da ya gaya mata na biyu kuma sai aga tana ta dariya, tana murmushi, ma'ana alaman ta ji daɗi. To ita Aisha radiyallahu anha bayan sun an yi wannan, sai take cewa ainihin ita Fatima din, tana tambayan da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ki, ya gaya miki wasu abubuwa, muna tare amma ya keɓance ki ke kaɗai, ya gaya miki wasu abubuwa. Na ga farko ya gaya miki wani magana kin kama kuka, sannan kuma daga baya ya gaya miki wani, daga kin fara misali dariya. Sai take cewa to lokacin da tambaye ta wannan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi, sai take ce mata dan Allah ta ba ta sirrin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Ma'ana bayan Annabi ya tashi a wurin kenan da suke, sai take tambayan Fatima din cewa ta gaya mata meye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Ita kuma Fatima sai ta kada baki ta ce ai ban zamo wanda zan yada sirrin Annabi ba, ba zan iya in faɗi sirrin Annabi ba tunda har ya keɓe ni ya gaya mun, ma'ana sirri kenan, saboda haka ba zan gaya ma kowa ba, saboda haka ni ba zan ma'ana faɗi ba. Ta ce mata haka. To shikenan sai ta ƙyale ta. To shikenan bayan ana nan sai ta ce, ita Aisha da take ruwaito hadisin take cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, to shikenan wannan maganar ne yana nan a zuciyarta, sai ta sake tambayan ainihin ita Fatima radiyallahu anha cewa to wancan lokaci gashi yana da rai baki gaya min ba, yanzu ina gamshe ki Allah saboda hakki na da ke kanki, ina so ki gaya min me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya miki. To shikenan a lokacin sai take cewa to a yanzu zan iya gaya miki. Kaga kenan tana nufin tun yanzu Annabi baya nan ya rasu, to zan iya gaya miki wannan sirri da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya min ni da shi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya min, inji Fatima, take cewa na farko wanda kika ga an yi ina ta kuka ɗin nan, cewa ya bani labari na cewa Jibrilu ya kasance yana ainihin bujiro masa da Qur'ani a kowane shekara sau ɗaya. Sai ya ce gashi yanzu wannan shekara ya bujiro masa har sau biyu. To shine sai yake cewa to shi ba abin da yake gani sai face yana ganin cewa ajalinsa ne ya kusa, ma'ana ajalinsa ya kusa karewa, shi yasa aka maimaita har sau biyu a wannan karan a maimakon ɗaiɗai da ake yi. To wannan shine sai yasa sai ta kama kuka, saboda ta ji ya ce ajalinsa ya kusa. Sai ya ƙarshe yake ce mata ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri, saboda zan zamo miki ainihin mafi alkhairin, ma'ana wanda yake zai zamto wanda ya wuce, misali na zan baki, kamar misali ya ce nan baki da alkhairi. Saboda haka ya ce ta ji tsoron Allah kuma ta yi haƙuri. To shikenan ta ce wannan abin da ya gaya mata na farko kenan, shi yasa take ta kama kuka ɗin nan da aka ga tana kuka. Sai take cewa shi yasa sai ne kuka, da ya ga cewan wannan kukan ma'ana na yi shi misali na shiga cikin damuwa, ta ce shine sai ya gaya mun abu na biyu. Abu na biyu da ya gaya mata na sirri ɗin wanda da bata faɗa masa, ce abin da ya ce man na biyu shine yake ce mata ya Fatima, ya ke Fatima, da ya ga ta kukan kenan, sai yake ce mata ba za ki yadda ba ki zamto shugaban matan muminai a aljanna kenan. A wani hadisin an yi taraddudin ruwaya, sai yake cewa ko kuma ba za ki yadda ba ki zamto shugaban mata gaba ɗaya na al'umman musulmi gaba ɗaya a kiyama, ma'ana aljanna. To kaga wannan abu ne mai faranta rai, shi yasa da ya gaya mata na biyu sai ta kama farin ciki har ya ga aga tana dariya, saboda ya ce mata yanzu ya tabbatar mata da tambarin cewan ita ce shugaban mata gaba ɗaya na ainihin duniya, aljanna kenan.
Shugaban matan aljanna gaba ɗaya na muminai. To kaga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Wannan shi ya sa faranta mata rai, sai ya zamto wancan maganan cewa zai rasu sai ainihin ya abin nan, tunda ta san za ta je ta ishe shi, kuma ga irin matsayin da Allah madaukin sarki ya mata a lahira din. To lalle yan uwa musulmi, ya kamata mu sani cewa shi sirrin nan akwai wanda misali su aka ce za a iya bayyana shi bayan mutum ya rasu, amma sirrin ya zamto akwai tafsil a ciki, ma'ana sai an rarrabe an san wani iri ne. Ko da bayan mutum ya mutum, ana nufin ba kowane sirrinsa ne kawai za ka ɗauko ka faɗa ba. Shine suke ce wani lokaci yana iya zamowa ma'ana ya halatta a bayyana ɗin, kamar yadda muka ji cewa Fatima radiyallahu anha ta bayyana, saboda wannan abu ne wanda yake na wani matsayi da ta samu, kuma abu ne wanda yake wani ilimi da mu za mu karu da shi. Kaga ta bayyana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wanda da kafin ya rasu bata faɗi ba. To kaga wannan abu ne wanda yake abu ne kamar wani wannan ne da hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Mu'azu wasu kalmomi, ya ce haƙƙin Allah akan mutane gashi, su bi shi, su kaɗaita shi, kar su yi masa shirka da komi. Sai ya ce to shi kuma haƙƙin mutane akan Allah in sun yi wannan, ma'ana sun kaɗaita shi ba su yi shirka gare shi ba, shine ya ce haƙƙin su kuma ya shigar da su aljanna. Kaga kenan ana nufin tun dai ka mutu da tauhidi, to kai hakkinka ne a wurin Allah, shi kuma ya shigar da kai aljanna. Kaga wannan ba ƙaramin bishara ba ne. Sai har Mu'azu ya ce in gaya wa mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ka gaya musu, in ka gaya musu za su shantake, misali su bar aiki. Mutum ya ce tunda yana cikakken imani sai ya gan zamto rige-rige da ake yi na alkhairi sai a rage, ya ce kar ka gaya musu. To amma lokacin da Annabi ya rasu, kaga Mu'azu sai ya faɗi. Kaga wannan na nuna cewa akwai sirri wanda idan mutum bayan ya rasu akan faɗa in na alheri ne, saboda Mu'azu yana ganin cewa wannan abun ilimi ne wanda ya kamata ya sanar wa mutane, sai ya ga kamar in ya mutu bai faɗi ba kuma ya ɓoye wannan ilimi ɗin, saboda haka sai ya faɗa. To ita ma Fatima mun ji yadda ta faɗa saboda wannan. Shi yasa malamai nan suke cewa to in abun wanda yake na alkhairi ne, to ya halatta a faɗi. Idan ko da mutum ya so a ɓoye shi wanda ya faru da shi, in ya zamto ƙarin girma ne da daraja da kima a wurin Allah gare shi, za a iya faɗi saboda mutane su ji, su ma su ƙara ƙoƙarin aikata irin abin da yake aikatawa don su sami irin wannan ko kuma makamancinsa. So kuma wani lokaci wani sirrin yakan iya zamowa abu ne wanda yake ba abin faɗi ba, ma'ana wajibi ne ma a ɓoye. Wani zai zamto makaruhi ne faɗinsa, wani ma zai zama haram ne, ma'ana ka bayyana ka faɗa. Wani iri idan ya zamto sirrin in ka bayyana shi zai zamto cutarwa ga shi wanda yake mai abin. Ma'ana in wani magana ne akan wani aka gaya maka, ko da ya mutu, sai ya zamto in ka faɗe shi cutarwa ne gare shi, zargi ne, ba wai alheri ne, ba wai matsayi ne da ɗaukaka ba a gare shi, to kar ka faɗi, ka ɓoye. Ba a son ana faɗi. Mutum yana duniya ma ka baka faɗa ba, sannan lokacin da yake kiyama kaga ba za ka faɗi wani abu na aibi wanda misali za a gan shi da shi ba, misali har ai wani tunani. Saboda haka in sirri mummuna ne game da mutum, to ba a faɗi. Ko kuma ya zamto sirrin zai zamto in ka bayyana shi cutarwa ba zai ma tsaya a kan shi ba, har zai kai ga iyalinsa da danginsa, to wannan irin sirrin shi ɓoye shi ake yi, ba a faɗi, sai a bari kar a faɗa, saboda faɗan shi wannan laifi ne kuma haram ne mutum ma ya faɗi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, ya karɓi addu'o'inmu, ya kuma karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki irin halin da ƙasar mu ke ciki, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya, da garinmu da duniya ma gaba ɗaya. Duk inda musulmi yake, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya kare shi, Allah maɗaukin sarki ya shiryi irin wayannan mutane masu ainihin haddasa mana fitintunu a ƙasar mu gaba ɗaya, wanda suke hannunsu Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da su, mu da mu shiga hannunsu ba Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Allah maɗaukin sarki ya gyara mana ƙasar mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Qumu ila salatikum yarham.